Jama'a barka da warhaka, ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. An shiga rudani a babban taron jam'iyyar ANC mai mulkin Afirka ta Kudu, inda wasu wakilai masu zanga-zanga suka yi ta katse hanzarin shugaba Cyril Ramaphosa a lokacin da yake jawabi. Mutane huɗu na kwance a asibiti rai kwakwai mutu kwakwai bayan da wasu suka yi ƙoƙarin kutsawa wani gini da aka shirya wani mawaki ɗan Najeriya zai waƙa jiya da dare a kudancin London.
Norway ta share fagen samun motoci masu amfani da batir.
Akwai kuma rahoto na musamman kan ƙoƙarin da ake yi na kirkiro jiragen sama masu amfani da wutar lantarki a wani mataki na yaƙi da sauyin yanayi.
Haka kuma tana son kawo sauye-sauyen jiragen sama tare da samar da jirage masu amfani da lantarki nan.
A Afirka ta Kudu an fara babban taron jam'iyyar ANC mai mulkin ƙasar cikin rudani, yayin da shugaba Cyril Ramaphosa ke fatan a sake zaɓen shi a matsayin shugaban jam'iyyar. An samu jinkirin fiye da sa'o'i 8 kafin a buɗe taron, saboda ɗaruruwan wakilai sun yi ta rera waƙoƙin nuna ƙin jinin Mr. Ramaphosa. A kwanan nan dai shugaban ya tsallake rijiya da baya bayan yunkurin tsige shi bisa zarge-zargen keta dokokin yaƙi da cin hanci na ƙasar. Mr. Ramaphosa zai fafata ne da tsohon ministan kiwon lafiya Zweli Mkhize a takarar shugaban jam'iyyar. To daga bisani masu zanga-zangar sun katse hanzarin shugaba Ramaphosa a lokacin da yake jawabi, suna masu neman a kawo canji a shugabancin jam'iyyar.
I want to appeal to everyone who wants
Ina son in yi kira ga duk wanda ke son nuna rashin gamsuwarsa da ya yi hakan a cikin hanyar da ta dace, ta yadda muke gudanar da al'amura a nan jam'iyyar ANC.
in the African National Congress. We've been in existence
Mun shafe shekaru 110 da kafuwa. Kuma ba wannan ne lokacin da za a zo a nuna irin wannan halayya ta rashin ɗa'a ba.
this type of disorderly behavior.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Rasha ta kai ƙarin hare-hare ta sama a duk faɗin Ukraine, abin da ya tilasta wa wasu mazauna birnin Kyiv neman mafaka a tashoshin jiragen ƙarƙashin ƙasa. Jami'an Ukraine ɗin sun ce farmakin ya kawo cikas ga kafofin samar da ruwan sha na birnin. Har ila yau mahukunta sun ce babu wuta a Kharkiv, wanda shine birni na biyu mafi girma a ƙasar ta Ukraine. Hukumar Abinci ta Duniya ta ce agajin kayan abincin da aka tanadarwa jama'ar da ambaliyar ruwa ta shafa a Pakistan zai ƙare a watan gobe, bayan da ta samu ƙasa da kashi 1 cikin 3 na kuɗaɗen da ta nema daga masu ba da agaji. Hukumar ta ce ta nemi taimakon fiye da dala miliyan 800 ne, amma sai ta sami dala miliyan 250 da 'yan kai. An soke shirin da aka yi na kiɗa da waƙa daga wani mawaƙi ɗan Najeriya Asake a jiya da dare, bayan mutane huɗu sun samu munanan raunuka yayin da wasu suka yi ƙoƙarin kutsawa cikin ginin da a ƙarfi. Magajin garin London Sadiq Khan ya ce ana ci gaba da bincike domin gano ainihin abin da ya faru a wajen ginin na Brixton O2 Academy da ke kudancin London. Kade Ibrahim Mijin Yawa da ƙarin bayani.
Hotunan ban tsoro a taron kiɗa da rawa na daren jiya a kudancin London, wanda yanzu haka ya zama wurin da aka aikata laifuka. Hadarin da ya shafi masoyan fitaccen mawaƙin nan na Najeriya Asake. An kira 'yan sanda da misalin ƙarfe 9:35 na dare agogon Birtaniya, tare da rahotannin da ke cewa mutane da dama na ƙoƙarin shiga wurin ta ƙarfi. Wata wadda ta kasance a cikin taron mutanen ta ce an sallame ta daga asibiti. Tana dai ɗaya daga cikin mutanen da suka jikkata.
I was so scared.
Na tsorata sosai. Daga waje suka turo ta baya mutane a kaina suna taka ni. A zahiri na ɗauka na mutu. Numfashi ya yanke. Na kasa yin numfashi.
An kai mutane takwas asibiti da motar ɗaukar marasa lafiya, huɗu na cikin mawuyacin hali. Ƙwararrun jami'an tsaro na duba wurin da lamarin ya faru, ana duba kyamarar CCTV, sannan kuma an buƙaci masu bayar da shaida da su fito. Mazauna yankin da suka saba da ganin taron jama'a a wajen wannan wurin sun kaɗu da abin da suka gani.
It was huge.
Abu ne mai girman gaske, amma haka dai mutane za su iya shiga.
Ina nufin dukkan wannan mahaɗar hanyar ta kasance kawai, ina jin akwai ɗaruruwan mutane, kusa da 1,000, ban ƙirga ba.
Mawaƙin Najeriya, wanda a baya ya buƙaci magoya bayansa da kada su je wajen wasansa ba tare da tikiti ba, ya ce yana jajantawa waɗanda suka jikkata tare da addu'ar samun sauƙinsu. Ya kuma ce ba shi da cikakken bayani daga hukumar kula da wurin da aka gudanar da taron akan abin da ya janyo matsalar.
The Mayor of London, Sadiq Khan, says an urgent investigation is underway about what happened here and that he's heartbroken that this could happen to young Londoners enjoying a night out.
Magajin garin London Sadiq Khan ya ce ana gudanar da binciken gaggawa game da abin da ya faru a nan, kuma ya ji takaicin cewa hakan na iya faruwa ga matasan London da ke watayawarsu ta dare. Ba kasafai ake samun haɗura a wajen tarukan waƙa da kiɗe-kiɗe ba a London. Akwai dai tambayoyi da yawa da suka rage game da yadda aka kasa gudanar da wannan taro lafiya.
Jiragen sama dai na fitar da hayaki mai gurɓata muhalli, amma masu harkar zirga-zirgar sun yi alkawarin samar da jiragen da ba sa wato fitar da hayaki mai yin illa ga muhallin nan da shekara ta 2050. Wakiliyar
Pipistrel ne ya yi shi, wannan ƙirar shi ne kaɗai jirgin sama na lantarki da aka amince da shi a duniya. Kuma tsohon matuƙin jirgi Helgi Staflo ya ɗauke ni don yin ɗani.
A yau za mu iya tashi ta tafiyar awa ɗaya ne, sannan muna da buƙatar cajin awa ɗaya. Galibi gudun wannan kan iya kai kilomita 150 a kowace awa. Ba mu gurɓata muhalli a cikin kowane yanki. Tafiyar na da daɗi matuƙa.
Tuni jiragen sama na lantarki kamar wannan na shawagi a sararin samaniya. To amma kamar yadda za a iya gani, kujeru biyu ne kaɗai yake da su. Don haka tambayar anan ita ce, yaushe fasahar za ta inganta don ɗaukar ƙarin fasinjoji?
More passengers.
A bit bumpy, but okay. You made it.
It actually felt pretty smooth.
Norway ta share fagen samun motoci masu amfani da batir. Haka kuma tana son kawo sauyi a sufurin jiragen sama tare da samar da jirage masu amfani da lantarki nan da shekarar 2040 ta hanyar amfani da ɗimbin makamashi mara lahani ga muhalli. Amfani da jiragen sama abu ne da ya zama ruwan dare a wannan babbar ƙasa mai tsaunuka, amma tana fitar da ɗimbin hayaƙin carbon mai gurɓata muhalli.
A yau kashi 3 ne cikin ɗari na hayaƙi mai gurɓata yanayi ake hitarwa a duniya. Idan muna son ci gaba da tahiye-tahiye, muna buƙatar rage hitar da hayaƙi daga jiragen sama.
Kamfanin Widerøe ne ke tafiyar da mafi yawan zirga-zirgar jiragen a cikin gida a Norway, kuma yana da yakinin zai fara amfani da jirage marasa amfani da mai nan da shekarar 2026.
Yawancin zirga-zirgar da muke gajeru ne, ƙasa da mintuna 15, sun shafi tsallaka Jod, kaiwa da kuma ɗauko mutane daga tsibirin. Muna da muhimmiyar rawar da za mu taka wajen kasancewa na farko a gwajin farko na sabuwar fasahar.
An kulle yarjejeniyar tare da Rolls-Royce da Tecnam, waɗanda ke ƙera wani jirgi na lantarki mai mazauni 11 da kuma jirgin Embraer SF, jirgin saman da zai ɗauki mutum hudun da zai tashi ya kuma sauka a tsaye. Kuma ana ci gaba da wannan ƙoƙari. A duniya fiye da ayyuka 300 ake yi na ƙirƙirar jiragen sama marasa gurɓata muhalli, amma batiran na da nauyi, sai dai basu da ƙarko sosai, yayin da amincewa da sabuwar fasahar kan ɗauki lokaci. Kamfanin cikin gida na Elfly na ƙoƙarin samar da jiragen sama masu sauka a ruwa da za su yi amfani da lantarki don doguwar tafiya. Airbus na dogara akan hydrogen, amma ba a yi komai da kaiwa ga hakan ba. Kamfanin jirgin sama na Heart Aerospace na ƙasar Sweden ya fito da wannan samfurin da zai iya ɗaukar fasinjoji 30. Kamfanin jiragen sama na United da SAS ne ke goyon bayansa.
Wannan jirgin saman zai fara aiki a 2028, amma tuni a cikin 2026 za mu fara gwajin tashinsa ta amfani da duk batiran da ke cikinsa. Za mu iya bin hanyoyin da ke da nisan kilomita 200, amma kuma zai haɗa da tanadin man jirgi na ko-ta-kwana.
Harkar sufurin jiragen saman da ba ta fitar da hayaƙi na ƙara karatowa. A cikin 'yan shekaru akwai yiwuwar a yi cajin batir kawai a tashi.
To sai a mana afuwa saboda kutsen da wannan rahoto ya mana. To aski ya zo gaban goshi a gasar cin kofin duniya na ƙwallon ƙafa da ake a Qatar, inda a ranar Lahadi Faransa za ta fafata da Argentina a Doha. Idan Faransar ta yi nasara, za ta kasance ƙasa ta farko da za ta kare kambunta tun bayan da Brazil ta yi hakan a lokacin Pele a 1958 da kuma 1962. Idan kuwa Argentina ce ta ɗauki kofin, zai kasance na farko tun bayan da Diego Maradona da abokan wasansa suka lashe gasar a 1986. To za ku samu duka waɗannan labaran ne a shafinmu na intanet, wato bbc.com/hausa. To ƙarshen shirin kenan, ni Alhaji Jor Kulibali nake fatan mu kwana lahiya daga nan London.